تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Take zuwa ta faɗa ta wuraren.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka wanda yake da taken Haula Ma'idatul Qur'an, a wannan tasha mai albarka, tasha Afirka ɓangaren Hausa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa duk wanda ya taimaka wurin gabatar da wannan shiri da alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah Maɗaukakin Sarki ka ‘yanta mu, ka samu daga cikin waɗanda za a ‘yanta a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Ya ɗan uwana mai kallon wannan tasha, idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun tsaya akan ayoyin da suke magana akan duba zuwa fuskar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mun gama bayani akan wannan. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira wa wujuhun yawma idhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. A yau insha Allahu za mu tashi kan aya ta 26, wacce ita ce faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa kalla, kama wannan tsoratarwa ce, cewa idza balagati taraqi, idan rai wato ya zo makura. Malamai sun ce abin da ake nufi da at-taraqi jam'i ne na tarquwa. Tarquwa kuma wani ƙashi ne da yake ƙasan maƙogaro, wanda da ya kare to shikenan babu rayuwa. Hausawa suna ce mai ƙarankarma. To wannan shi ake nufi da attaraqi. To idan rai ta zo wannan wuri, to kaga lokacin mutuwa ya zo kenan, ba uzuri, shi kenan rayuwa ta zo ƙarshe. Wannan aya tana kama da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki cikin suratul Waqi'a, falaula idza balagatil hulqum, lokacin da rai ta zo maƙogaro, wato lokacin mutuwa ya zo kenan. A lokacin idan mutane suna kewaye da mutum, me za su rinka cewa? Waƙila, sai su rinka cewa marraq, wane ne zai mai magani? Ina likita? A zo ai sauri a tafi da shi asibiti, rai ya zo ƙarshe. Wa zanna annahu al-firaq, shi ma kansa zai zaton shi kenan babu rayuwa, rayuwa ta zo ƙarshe. Za a rabu da 'ya'ya, za a rabu da dukiya, duk wani abu da za a tara, da aka tara za a rabu da shi, saboda babu wanda zai ɗauki wani abu daga cikin dukiyar da ya tara a wannan duniya ya tafi da ita cikin kabarinsa.
Babu abin da zai zauna da kai a cikin kabari sai ayyukanka na gari. A gaskiya wannan aya ce mai tsoratarwar gaske. Duk waɗanda ka rayu da su, matanka ne, ‘ya'yanka ne, ‘yan uwanka ne, komai da ka mallaka a wannan rana za ku rabu da shi. Shi yasa yake cewa zanna annahu al-firaq, shikenan an rabu da komai, babu abin da zai yi amfani a lokacin sai aiki. Waltaffati saqu bisaq, a lokacin ƙauri zai haɗu da ƙauri, tunda in mutum ya zo rashin lafiya yana ta juye-juye, ƙaurinsa yana haɗuwa da juna, wani lokacin ma bai sani ba, saboda magagi na mutuwa ko zafi na rashin lafiya ya dame shi. Waɗansu kuma sun ce abin da ake nufi da waltafati saƙo bisaq, bayan mutum ya mutu ne an sa shi a cikin kabari, wanda dole ƙorinsa ya haɗu da ɗaya ƙorin. To shi yasa Allah ya ce waltafati saƙo bisaq. A wannan lokaci ila rabbika yawma idhinil masaq, izuwa wanda ya halicce mu shine Ubangiji, za mu koma wurinsa, za mu koma gaba ɗaya. Za a tunkuɗa ƙeyan mutum izuwa Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin nan ba wanda wani abu zai amfane shi, ko na dukiya ko na wata nasaba da kake da ita, abin da zai amfane ka shine aikinka kawai. Shi yasa Allah maɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk kyawun nasabarka, ko kai ɗan wane ne, ba wanda suka fi matsayi a wurin Allah irin annabawan Allah. Amma ka duba annabi Nuh alaihi salat wassalam, da bai imani da abin da mahaifinsa ya zo da shi ba, mai Allah maɗaukin sarki ya ce mai? Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Allah maɗaukin sarki ya ce mai, ya Nuhu, wannan fa baya daga cikin iyalan gidanka, saboda haka rabu da shi. Innahu amalun ghairu salih. Wata ƙira'ar ta ce innahu amila ghairu salih. Wannan ɗan naka ya aikata aiki ba na gari ba, bai bi hanya ta musulunci ba, saboda haka haƙura da shi. Haka annabi Nuhu ya yi haƙuri da shi. Saboda haka a wannan yini nasaba ba ta da amfani. Ka duba izuwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yadda suka yi da baban shi, mahaifinsa ne, amma saboda bai karɓi hanya ta gaskiya ba, Allah ya ba mu labari cewa tabarra minhu, ya ƙyale shi, ya rabu da shi. To shi yasa nasaban mutum ba za ta yi mai amfani ba, aiki ne yake amfani. Man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Shi yasa Allah yake cewa fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. A wannan rana ta kiyama fa ba zancen nasaba. To haka za a tunkuɗo mutum a tura shi zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aikin me yake aikata wannan? Wani irin aiki yasa aka mai haka? Fala saddaqa wala salla. Bai yi azumi ba. Fala saddaqa wala salla. Bai ba da sadaka ta wajibi ba ta zakka, ballantana ta mustahabbi. Abinda Allah ya wajabta mai bai yi ba. Wala salla, haka nan bai yi sallar da Allah maɗaukakin sarki ya rubuta mai ba. Ba sallah ba zakka, wanda ginshiƙai ne na musulunci, duk bai aikata su ba. To wannan bawan Allah ina zai samu rahama ta Allah? Walakin kazzaba wa tawalla, sai ya ƙara wani mummunan laifin ma, bayan bai aikata sallah ba, sannan kuma bai ba da zakka ba ta wajibi a kan shi, ballantana ma a zo magana sadaka.
Kazzaba wa tawalla, sai ya ƙaryata ayoyin Allah kuma ya juya baya. Ya yi wa'innan manyan ayyuka masu hatsari har guda huɗu. Thumma zahaba ila ahlihi yatamatta, sai kuma ya juya ya tafi zuwa wurin iyalansa, wurin mutanensa. Yatamatta, yana tafiya ta taƙama, ta wadaƙa, ta isa. Ya manta da me Allah ya halicce shi. Duk wanda zai girman kai ya tuno da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi. Ruwan ƙazanta wanda idan ya zuba a jikinka ƙyanƙyaminsa kake, sauri za ka yi ka goge shi. To kai da aka halitta daga nutfa, ruwan mani, to me ya kai ka yin girman kai? Idan ka ji alamar girman kai yana so ya kama ka, me yasa ba za ka tuno cewa daga me Allah ya halicce ka ba? Mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, ruwa mai kaiwa da komowa, da shi Allah maɗaukin sarki ya halicce ka. Thumma zahaba ila ahlihi yatamatta, ya tafi yana girman kai. Aula laka fa aula, thumma aula laka fa aula. Haƙiƙa halaka da taɓewa sun tabbata a gare ka. Sannan dai haƙiƙa halaka da taɓewa sun tabbata a gare ka. Wannan mummunan addu'a ce ga mutumin da ya siffanta da irin wa'incan siffofi. Baya sallah, baya zakka, ya ƙaryata ayoyin Allah, ya yi girman kai. To saboda Allah wannan mutumin me ya rage mai kuma? To shine aka yi mai wannan addu'a ta halaka. Aula laka fa aula, thumma aula laka fa aula. Allah maɗaukin sarki yake cewa a yahsabul insan, yanzu mutum yana zaton cewa an yutraka suda, za a ƙyale shi haka nan kara zube ba tare da an aiko mai manzo ba, ba tare da an saukan mai da littafi ba. Shine a yahsabul insan an yutraka suda, yanzu haka za ta yiwu a ce kai an kyala mutum ana kallon shi haka. To shi yasa yana daga cikin mas'alolin da ya wajaba akan musulmi su fahimce su kuma su haddace su, cewa fa lallai Allah Maɗaukakin sarki bai ban mu haka ba, bai ban mu haka ba, bai ban mu kara zuba ba. Ya turo mana da manzanni, ya saukan mana da littattafai, ba don komai ba saboda mu fita daga cikin duhu na jahilci izuwa haske na ilimi, izuwa haske na musulunci. Allah ya ce a yahsabul insan an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Yanzu bai kasance ɗigo ba wanda yake na maniyi, mutum bai kasance ɗigo na maniyi ba. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, wanda wannan ɗigo na maniyi ana zubar da shi, zai zubar da shi. Wani sa'in ma idan ya zuba a jikinsa ƙyanƙyaminsa yake ya goge. To Allah maɗaukin sarki ya ce ba zai bar mutum haka ba, ba haka nan aka halicce ka ba, dole an halicce ka kuma Allah Maɗaukakin sarki ya turo ma da manzanni, ya aiko ma, ya turo ma da manzanni, tare da wa'innan manzannin akwai littattafai. Shi yasa a wata aya Allah maɗaukakin sarki yake cewa jama'a, yake cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, shin yanzu Kuna tunanin cewa mu annama khalaqnakum abathan, cewa dan wasa muka halicce ku? Abadan. Wallahi Allah maɗaukin sarki ya halicce mu saboda wata hikima. Wannan hikimar ku shine mu bauta mai shi kaɗai. Kuma ya turo mana da manzanni sun mana bayanin ya ake wannan bauta. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Kuna tunanin shikenan in halicce ku kara zube kuma ba za ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba? Kalla, wallahi za a koma ga Allah. To ba komai Allah maɗaukin sarki yake a wannan ayoyin ba sai tsoratar da ɗan adam cewa ya shiga hankalinsa, cewa lallai an halicce ka saboda wani abu mai mahimmanci wanda dole sai ka tashi ka kula da wannan abu. Idan ba ka kula da shi ba, to za ka zama cikin asararru ranar gobe kiyama. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya mai da wannan ɗigon mani alaqatan, wato gudan jini. Fa khalaqa, Allah maɗaukakin sarki ya halicce ka, sannan ya daidaita halittarka. Ka duba irin yadda ake kyautata halittar ɗan adam. Idan ka duba kanka kawai, irin halittar da aka yi ma ya isa ka tabbatar da aya daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Kai halittarka kawai aya ce da take nuna samuwar Allah. Shi yasa Allah yake cewa fi anfusikum afala tubsirun. Ku ba za ku rinka kallon halittar kanku ba, ya Allah maɗaukakin sarki ya halicce ku. To amma duk da haka za ka ga waɗansu suna ƙaryata ranar sakamako, duk da Allah maɗaukakin sarki shine ya halicce su da irin wannan hanya, daga maniyi zuwa gudan jini, har ya zo ya zama tsoka, har a zo a fara halitta ta mutum, a busa mai rai. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin wata sura lokacin da ya kai haketo ƙissar waɗansu masu gona, mai gona da Allah ya bashi arziki, suke muhawara, suke tattaunawa da abokinsa wanda shi ba shi da shi sosai. Yake cewa qala lahu sahibuhu, wannan abokin nasa ya rinka ce mai, wa huwa yuhawiruhu, yana so ya fahimtar da shi komai fa Allah maɗaukakin sarki ne yake yi, kuma duk abin da ya ba mu wata rana za mu zo babu shi, gobe kiyama za mu koma wurinsa. Ya ce mai aka farta billazi khalaqaka min turab, shin yanzu ka kafircewa wanda ya halicce ka daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan ya halicce ka bayan ka kasance turbaya ka zo ka kasance nutfa, wato ɗugan mani, thumma sawwaka rajula, sannan ya zo ya daidaita ka ya mai da kai mutum. To Allah maɗaukin sarki ya ce ya daidaita halittar mutum, fasawwa, ya daidaita halittar. Ba a yi ka wata irin halittar da mutane sun ganka za su ruga da gudu ba, ba a yi ka gangan jikinka tana kallon nan ba, kan naka kuma ya juya yana kallon baya, ba a yi ka mai jan ciki ba. Duk wannan daidaito ne na halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Allah maɗaukin sarki ya ƙera halittarka, ya daidaita ta duk irin yadda ya ga dama ya so ya suranta ka, ya yo ka mai hankali. Da Allah ya ka dabba tinkiya mara hankali, za ka iya yin wani abu? Ba za ka iya yi ba, tunda halittar gaba ɗaya tasa ce.
Duk Allah maɗaukin sarki yana nuna mana irin wa'innan ayoyi ne saboda mu ƙara dagewa wurin gaskata saƙo da manzanninsa suka zo da shi, wurin gaskata ranar alƙiyama. Faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha. Daga nan har Allah maɗaukin sarki ya so ya ma ni'ima ta me? Ta mace da namiji, ga mata ga miji. Wannan ni'ima ce ta Allah. Komai an halicce shi gashi, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Yanzu da a ce kowane abu ko ni'imar da aka yi mana ta dabbobi da muke gani da sun fi ɗaya ne, kaga ba haihuwa kenan, ba za su yawaita ba har mu fa'idantu. To duk wannan ni'imomi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana, wanda babu abin da ya wajaba a kanmu sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kamar yadda suke cewa bi shukrillah tazdadu ni'am, yawan gode wa Allah subhanahu wa ta'ala shine yake ƙara wa mutane ni'ima. Allah maɗaukin sarki yake cewa wanda ya wannan halittar da muke gani, alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, shin wanda ya wannan halittar muna tunanin ba zai iya dawo da mamata ba bayan ya dawo da mutum a raye ba bayan ya mutu? To duk abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana kafin wannan ayar shimfiɗa ce, shimfiɗa ce Allah yake don ya nuna mana lallai cewa yadda yi waccan halittar muna gani hawa-hawa, wa qad khalaqakum atwara, daga abu kaza zuwa abu kaza zuwa abu kaza, wanda ya waccan halittar shin shine zamu ce yanzu ba zai iya dawo da ita ba? Shine zamu ce ba zai iya dawo da ita raye ba bayan ya matar da ita? To Allah maɗaukin sarki mai iko ne akan wannan abu. An karɓo hadisi daga Abu Hurairata radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wattin wa zaitun ya zo ƙarshenta ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, to ana so ya ce bala wa ana ala zalika min ash-shahidin. Haka wanda ya karanta wannan sura ita ma la uqsimu bi yawmil qiyama ya zo ƙarshenta ana so ya karanta ya ce subhanaka fa bala, subhanaka fa bala idan aka zo ƙarshenta. Amma wa'innan abubuwa da aka ce a faɗa idan aka zo ƙarshen sura ba a so a mai da su kamar ƙur'ani, tunda ba sa daga cikin alƙur'ani. Kalima ce saboda ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ake so mutum ya rinka faɗarta idan ya zo ƙarshen wa'innan surori. Subhanaka fa bala, subhanaka fa bala. Alal misali, idan za mu ba da misali da wannan sura, idan muka zo muka karanta muka ce ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Da ka gama sai ka ce subhanaka fabala. Amma da zaka ce alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta subhanaka fabala, to wannan kuskure ne, saboda ka mai da shi kamar karatun Ƙur'ani. Duk mai saurare idan ya ji ka ka faɗi wannan, ka karanta kamar yadda na karanta na ƙarshen nan, zai ɗauka karatun Alƙur'ani kake yi, wanda wannan kuskure ne. Wa'innan ayoyi duk abin da ya sa Allah maɗaukin sarki yake hakaito mana su, Su ne dan da mana bayani cewa tashin alkiyama gaskiya ne, kuma tabbas zai faru. Shi yasa ya hakaito mana kissan wannan mutumin da yake inkarin ranar tashin alkiyama, yake cewa ba za a tashi ba. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu. Ya rinka buga misalai bayan ya manta ya Allah madaukakin sarki ya halicce shi. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, ya manta ya Allah ya halicce shi. Qala man yuhyi al'izam, yake cewa wane ne zai rayar da ƙasusuwa, wa hiya ramim, bayan sun zama da dagaggu. Yana inkarin ba'as, yana inkarin alba'ath, wato ran da za a tashi mutane. Qala man yuhyi al'izam wa hiya ramim, wane ne zai rayar da waɗannan ƙasusuwa bayan sun kasance da dagaggu? Allah ya ce mai qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra. Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ƙirƙiro wannan halittar tun farko, to shine fa zai iya tayar da ita bayan me? Bayan ta zama ƙashi, shine yake da ikon dawo da ita. Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. To akwai ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani da suke nuna mana Allah Maɗaukakin sarki shi yake fara halitta, sannan kuma shi ne yake dawowa da wannan halitta. Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah Maɗaukakin sarki shi ne yake fara halitta, thumma yu'iduhu, sannan kuma ya dawo da wannan halitta. Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Yace kai dawo da halittar ma ita tafi sauƙi, ita ce abu mai sauƙi a kan yin halitta, wanda gaba ɗayansu abubuwa ne masu sauƙi a wurin Allah. To duk wa'innan ayoyi ana inkari ne, ana faɗakarwa ne ga waɗanda suke ƙaryata ranar sakamako, suke ganin cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai dawo da halitta ba bayan waɗannan halittu sun mutu. Anan muka zo ƙarshen wannan sura mai albarka, suratul qiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa mana tsayuwar da za a gobe ƙiyama, ya ba mu littattafanmu da hannunmu na dama, kuma ya sanya mu daga cikin wanda Allah Maɗaukakin sarki zai yanta a cikin wannan wata mai albarka. Sai mun haɗu a shiri na gaba. ‘Yan uwana masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Take zuwa ta faɗi ta wuraren.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.